Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakar ka, kashi na 43. Ga kayan Bulama, ka shiga ka ba su saboda a cire mata masu jiƙan kar sanyi ya shige ta kuma. Karɓar ledar da kayan Yohanasu yake ciki na yi na shiga ɗakin. Wannan likitan tana zaune a gefen gado. Wani likita namiji yana gaban Yohanasu yana duba ta. Wannan likitan na miƙa ma ledar kayan Yohanasu. An yanka mata kati ne? Ta tambaye ni. Eh, an yanka mata. Na ba nurses ɗin da kika ce in ba katin. To shikenan, ka jira mu daga waje. Za mu neme ka da zarar mun kammala dukkanin binciken mu. A sanye na fice ina duban fuskar Yohanasu, sai na ga ta yi wani muguwar rama, ta sake yin duhu sosai. A kusa da Ahmad na zauna jigum ina tunani. Bulama, ya kamata ka kira su Baba Kura ka sanar da su rashin lafiyar Yohanasu, domin kaga ciwon da ke damunta babba ne, ba ciwo ba ne da za a ce za mu ɓoye ko. Ni a gani na ka yi gaggawar sanar musu, ko babu komai za a turo wanda zai zauna da ita Yohanasu, domin ba za mu bari ka yi jinyar ta ba. Hajara kuma za ta shiga dinga komawa gida da daddare saboda yara. Wayata na zaro aljihuna na danna lambar Baba Kura. Kuka uku wayar ta yi ya ɗaga. Bulama, ya lafiyar Yohanasu kuwa? Ina ta kiran layin ta ba ta ɗauka. Kwana biyu ba ta kira kowa a waya ba. Ajiyar zuciya na sauke na ce, Baba Kura, ba ta da lafiya ne, yanzu haka ma muna asibitin Aminu Kano a kwance, bata ma san inda kan nata yake ba. Baba Kura ɗin ya shiga sallallami, daga bisani ya ce, subhanallah, me ke damun ta Bulama? To Baba Kura, ciwon ta ina tunanin makarai ne suka shafe ta, dan ya fi kama da hakan. Da sassafen nan a waje muka tsinto ta, wallahi babu komai yafi balle takalmi, a kwata muka zaro ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sun ce makarai suka rafke ta? To yanzu bari in sanar da Mamadu sai mu ga waye dace a taso yanzu yanzu su taho. In dai makarai ne ai ba asibiti ya kamata a kai ta ba, Damaturu ya kamata ku wuto da ita a yi mata tsakani da su, kuma a bata jike-jiken magungunan shedanu. Amma da mamaki a ce iska ya kada Kanuri fa. Bari zan sa Modu ya kira ka yanzu. Baba Kura Damaturu. Wayar ya sauke kunnen shi yana salati. Hajjagana ta dube shi ce, Malam, iska na ji ana batun ya bige Yohanasu. Iskokai a cikin zuriyar mu, anya kuwa? Baba Kura ya ce, ni kaina tunanin da nake yi kenan, amma bari in kira Modu a duba mutum biyu zuwa uku da ya dace su je a yi komai a gaban idon su. In ta kama su taho da ita Damaturin ne sai su taho da ita, tunda makarai ke damunta sai mu ji me suke so. Hajjagana ta ce kila ma saboda zalunci suka hana ta haihuwa suke ta faman ɓarar mata da juna da zaran ta same shi. Bai ce komai bai sa kai ya fita zuwa ɓarin Bamadu. A dokin ƙofa suka ci karo da Bamadu shi da ya Innana, da alama fita za su yi zuwa wata 'yar unguwa. Bakura, kai ne da kanka baka sa an kira na ba? Baba Kura ya ce, babu komai, dole ce ta sa na taso ai Madu. Wannan yaro Bulama babba ya kira ka a waya kuwa? Cikin fargaba Madu ya ce, a'a, ni rabona da su tun shekaran jiya, har ma ka ce kwana biyu su ba su kira ba. Mu ma ba mu kira ba. Baba Kura, lafiya dai ko? To lafiya ba lafiya ba za mu ce. Ya Inna na jin haka ta dafe ƙirjinta, ta yi zuru tana sauraron me Baba Kura zai ce. Ya nasu ba lafiya, suna asibiti yanzu haka. Bulama yana neman 'yar uwa wacce za ta zauna da Yohanasu kafin jikin ya warware. Ni kaina ina son zuwa in ganta ɗin ba don jikina ba, kuma gobe zan koma asibiti. Amma suwa za a tura musu kana ganin? Mace biyu da namiji da zai tuƙa su. Bamadu jikinsu duk yayi mugun sanyi. Ya san in ba gagarumin ciwo ba mai zai sa har sai an nemi majinyata daga nan Damaturu har zuwa Kano. Ya Inna na tuni ta shiga tashin hankali, sai Allah take ambato a fili tana sauke haki. To Baba Kura, Bagulaji da Aisa ta wajenka sun isa, sai Gunsum ya tuƙa su ya kai su ko shi da Bukar. Baba Kura ya ce, to shikenan, ka kira mijin Aisa ka sanar da shi, in ya so in sun fita sai su ɗauke ta in ya amince. Bagulaji ta shirya, Gunsum sai ya kai su, ka ba su 100,000 su riƙe a hannunsu. Bagulaji zaka ba. Gunsum kuma duk wani abu da ya taso zai biya aljihun shi, tunda Bulama ba shi da ƙarfi. Allah ya bata lafiya. Inna na a taya mu da addu'a, kya sanar ma sauran matan gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin rashin lafiyar Yohanasu ya karaɗe babban gidan. Bagulaji kuma tuni ta fito, Gunsun take jira ya fito. Fitowa yayi cikin sauri, gareji ya shiga ya fito da mota suka shiga. Bamadu ya matso jikin tagar direba ya ce da Gunsum, duk halin da take ciki kayi ƙoƙarin sanar da mu da wuri Gunsum. Sannan kul aka kira Bakura a waya aka sanar da shi wani abun. Kin ga haka ma jinin shi na son tashi. Bagulaji, ku kula sosai, Allah ya tsare hanya ko. Sallama suka yi ana ta musu addu'ar isa lafiya tare da addu'ar Allah ya ba da Yohanasu lafiya. Kowa yana son a ce da shi aka je. Wakila kalli ya Innana wacce take share hawaye ce, ya Innana, ki daina kuka, insha Allah za ta warke. Kuma in aka kwana biyu ni da kaina zan ɗauke ki mu je ki dubo ta, mu kwana ɗaya mu juyo. Sai da ya ce haka ta ɗan ji dama dama a ranta. Ghana.
Ƙofar Zubaina. Da ƙyar na lallaɓa jikina na faɗa bayan gida. Na yi wanka, na gabatar da sallah asuba. Jigum na yi akan sallayar, ina ta tunane-tunane barkatai. A wajen Alhaji Liti ya shigo ya same ni, yana saye cikin doguwar farar jallabiya. Tumbin shi ya fito titsi-titsi a gaba kamar mai cikin wata 9. Sai wani munafikin murmushi yake yi min. Ina kwana Alhaji, na faɗa a taƙaice cike da fara'a. Ya dube ni ya ce, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, kin tashi lafiya ko? Kaina na sauke ƙasa ina jin wani iri a jikina. Motata tana jiran ki, ki wanke min ita. Jeep ɗin zaki wanke min, zan fita taron 'yan kasuwa a Tamil. Da mamaki na dubi Alhaji Liti da ya kicin kicin da fuska kamar ba shi yake dariya yanzu ba. Abin mamaki sai na tsinci kaina da kasa yin musu da shi. Ba shiri na ji ni a tsaye cikin zabarin son cika umarnin shi. Jikina har rawa yake yi, bana son ɓata ran shi. Soson wanke motar fa Alhaji yana wajen motar ne? Na tsinci bakina yana furta haka. Cikin ɓata rai Alhaji ya ce, yana daga jikin fulawowin da ke kusa da mota. Zaki ga botiki da brush na gurje taya da car wash ɗin duk a wajen. Tsumman goge motar kuma yana cikin motar, a buɗe take motar. Ki hanzarta ki gama maza. To insha Allah yanzu zan gama. Ina faɗar haka na juya da soma gangarawa gudu gudu, ina jiyo yanda Alhaji yake sheƙa dariya yana faɗin, shegiya duniya mai ido a tsakarka wacce tafi bagaruwa jima. Tsakar gidan na isa ina jin wani ƙunci a zuciyata mara misaltuwa, zuciyata sai ta farfasa take yi. Ina hawaye haka na soma wankin motar Alhaji. Ni ce wai yau a durƙushe ina dirje ma Alhaji tayan motar shi, kuma a cikin zuciyata ina fatan ya yaba min. Anya kuwa lafiya ta ƙalau kuwa? To me ke faruwa da ni haka? Kuka na sake rugujewa da shi mai ƙarfi. Na fi minti 5 ina rera kuka. A durƙushe a bakin motar Nabila ta zo ta wuce ni da kwanukan abinci. Sai kallana take yi cikin tausayi. Ni kaina da idanu na bita. Gata a ido yarinya ce mai ƙuruciya, amma tana sanye cikin jemammun kaya, fatar da duk ta yamushe har da kaushi a ƙafarta. Fara ce sol. Abinda na lura Alhaji Liti yana mugun son farare da dukkan alamu. Har ta fito daga ɗakin Alhaji ina durƙushe na shiga cikin zurfin tunani. Zubaina, wankin mota kike yi ne? Ta yi magana tana fara'a. Ɗaure fuskata ta murna na ce, eh, ina kwana. Ban bi ta kan amsar ta ba, na zabura na ci gaba da aiki na. Na gaji iyakar gajiya mara misaltuwa. Ina kan goge motar na jiyo kamshin turaren Alhaji. Shine ya fito yana sanye cikin wata farar shadda mai kashe idanu. Yayi kyau sosai, cikin nan nashi shirim a gaba, sai tafiyar ƙasaita yake yi. Murmushi ne ɗauke a fuskar shi. Wayar shi na kare a kunnen shi, ya zagayo ya zauna a mazaunin direba. Aikin faka biyar mata, raina fansa ne gare ki. Ina kammala meeting ɗin da na faɗa miki, zan dawo gida in kintsa sai jirgin Lagos. Daga Lagos zan hau jirgin Sokoto da yardar Allah. Ki yi min tsaleliyar kwalliyar nan taki mai jan hankali na. Shiru yana jan numfashi. Hawayen da ke kwarara a idanuwana na share, ina kare ma Alhaji Liti kallo. Ya samo wata budurwar kenan yana yaudarar ta a waya, sai da ya kawo ta cikin gidan ta sha azaba. Akwai yiwuwar mace ɗaya za ta bar cikin gidan nan kenan, dan mu huɗu ne a halin yanzu matan Alhaji. Wata zuciyar ta ce, ke ma ba sai da aka saki Rumaisa'u kafin a auro ki ba, sai da aka yi mata korar kare kika samu ɗakin ta. Kai Alhaji Lati mugun mutum ne sosai. Dariya yayi shi da budurwar shi ta waya. Duk abin da kika irga min ai mai daɗi ne. Na baki wuƙa da nama, ki yi duk yadda kike ganin kin so ni da shi. Rayuwata da taki a waje guda suke. Zan kira ki da na shiga Lagos. I love you. Ƙir ya kashe wayar ya barni da sakakken baki. Hawaye sai makanta gani na yake yi. Ni kaina ban san kukan me nake yi ba. Ke ki shiga ki fito da kwanukan da na karya, sannan ki fito da ledar kayanki, ki jira ni a bakin gate zaki buɗe min. Ina son in shiga cikin gidan. Nan ya fito daga cikin mota ya nufi cikin gida, ni kuma ya barni da sakakken baki. Alhaji Liti yana tafe yana wani murmushin mugunta, hannu ya sa da ƙarfi ya tura ƙyauren da zai sada shi da barin iyalan nashi. Kasancewar gidan tafkeke ne mai yalwar tsakar gida, babu ma wanda ya san da shigowar shi. Tun daga nesa ya hango Jamilu ya cikume Fa'iza suna rikici. Hajiya Kubra ce a tsakanin su tana ta kiciniyar kwatan Fa'iza a hannun Jamilu. Nabila tana gaban murhu tana haɗa wuta, Zakiya kuma wankin kayan yaranta take yi, ga goyonta a bayanta. 'Yan matan gidan kuma sun fita jidar ruwan da ya zame musu tamkar ibada, domin babu fashi kullum sai sun yi. Wasu daga cikin 'yan matan suna waje suna taɗi da samarin su, wasu kuma suna zazzaune a tsakar gidan a hautsine. Matasan gidan kuwa masu fita nema sun fita, masu fita bin yawon majalisa suna can, 'yan maula sun tafi sana'ar tasu. Halifa ya fita kasuwa sai da maganin basir. Jamilu, ka sake ta nace don kundin ubanka. Baka da hankali ne zaku cikume ta kana tuhumar ta? Cewar Hajiya Kubra kenan. Jamilu ya ce tare da abokina suka kwana a ɗakunan hotel ɗin cikin lungun gidansu. Mafifa waye bai san Zazu ɗan iska ba ne, bashi da aiki sai na ɓare mata. Don ubanta tun a wajen na yi mata maganar me ya kai ta ɗakin shi, shine take min rashin kunya da ta saba. Hajiya Kubra Da ta saba da irin wannan case ɗin in dai akan yaran gidan ne. Ta ce, yanzu Fa'iza, ke ma bin mazan kika soma, ba kya ko jin tausayin mahaifiyarki? Kullum in ta yi kiran waya a cikin yi miki nasiha take. Ashe bata isa da ke ba ko? Cikin rashin kunya da tsiwa irin ta yaran da idanuwansu ya buɗe suka san maza ta ce, kashe kaina zan yi to Hajiya? A gidan nan ko asibiti ba a kai mutum ya duba a duba lafiyar shi. Zancen abinci ma ba a yi sam, don wallahi abincin gidan nan ba shi da maraba da guba. Sutura daga shekara sai shekara ake yi mana. Wani namijin ne zai kula ka a wulaƙance? Ga kuɗi a gidan ubanmu amma kuɗin lukud ne. Alhaji Liti ya ce, kin ci abu kazan ubanki, shegiyar yarinya. Take ko kowa ya sha jinin jikin shi. Takalmin kafar shi ya cire ya nufo su. Daga ita Jalimin darewa suka yi suka ari na kare. Da mugun gudu ya busa har ƙofar gida yana kutuntuma manya-manyan ashariya. Yan iskan yara na haifa sun zame min masifa da jaraba. Ya fi minti 2 yana kunduma zagi har ya juya zai shige cikin gidan, ya hango su Barira da Aina'u suna taɗi a dakalin kusa da gidan nasu. Faram saram ya isa wajen da takalmin shi a hannun shi, da samarin da yaran nashi duk suka miƙe tsaye. Auren su kuka zo yi ko rage lokaci kuke yi? Mai ƙarfin hali daga cikin su ya ce, auren su muke sanyi Alhaji. Alhaji Liti yana zazzare idanu ya mazarin tsire ya ce, nan da kwana 7 ku taho da sadakin ku a hannu. Bayan sallar isha za a ɗaura muku aure da su. Sai ku sanar ma magabatan ku ku yi shiri. Ba a akwatin aure a gidana. A madadin akwati za ku yi musu kayan ɗaki da gara. Ni su zan ba ku gayatan ɗinsu da an ɗaura aure su fito ku tafi. Su waye iyayen naku? Suna soshe-soshe suka yi mishi bayanin kansu. Duk ya san iyayen nasu yara ne na talakawan unguwa masu lallaɓowa, suna son haɗa zuriya da Alhaji Liti, ko banza ko daren daɗewa zai mutu kuma za a yi rabon gado. Matayensu Allah kaɗai san abin da za su mallaka. Alhaji Liti ya kore yaran shi gida suka shiga, ya raka su da gudu har ciki. A cikin wannan zage-zagen ya saki Zakiya a yiri yiri. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka tako min ƙarshen wannan wahalar. Ku kuma ina muku fatan alkhairi. Yara Allah shi ke riƙe da su dama. Yaran bayan ta ta kwance ta kwantar da shi a ƙasa. Ta shige ɗakin ta tana kukan da ya zame mata al'ada. Duk yadda suka kai da son saki, da zaran an yi musu sai su fashe da kuka. Aikin banza aikin wofi. Tunda baki da mutunci ki tattare ina ki ina ki bar min gidana. Ke Kubra, ɗauki yaron nan ya rayu a tsakankanin cinyoyinki da kafaɗun Nabila. Yaran nan ƴan matan su 10 ne cif ko? Hajiya Kubra tana kuka ta ɗauki yaron Zakiya ta rungume. Ta ma kasa amsa tambayar da Alhaji Liti ya yi mata har sai da ya daka mata uwar tsawa. Ba magana nake yi da ke ba kike faman yi min kuka kukan iskanci ba? Eh, su 10 ne. Ta amsa a kiɗime don ta san ba ƙaramin aikin shi ba ne ya tsinka ta a gaban yara ba. Duk su fito da mazaje, sati mai zuwa zan aurar da su. In ba su da samarin kuma zan ba da su kyauta ga 'yanci ranin da muke sallah da su. Na faɗa muku da haka su zauna cikin shirin su daga yanzu zuwa sati guda. Cikin kuka Hajiya Kubra ta ce, Alhaji ka ji tsoron Allah, ina jiya maka ƙarshen rayuwar. Dakata Kubra, baki faɗa ma iyayenki su ji tsoron Allah ba sai ni ke faɗa ma in ji tsoron Allah. Da kina jin tsoron Allah ba za ki butulce ma mai ƙaunar ki da gaskiya ki bi son duniya ki zaɓe ni ba. Alhalin da shi na zo na tarar kuna soyayya. Duk matar da zan auro son duniya ne yasa ta aure ni ai. Yana gama faɗar haka ya wuce fu ya bar su a wajen suna jimami. Zubaina, ina tsaye na ga shigowar Alhaji Liti fu kamar kububuwa. Da sauri na buɗe mishi gate ya fice da mugun gudu fu. Kwanuka da ledar kayana na ɗauka na shiga cikin gidan. A tsaye na same su suna ta jimami. Tambayar su ne me ke faruwa. Rashida ce ta ce, Anti Zakiya baba ya saki, Anti Zakiya baba ya saki, kuma nan da wata 3 zaki ga ya sake auro wata matar. Wannan abin kunyar mu da wanne za mu ji? Tana kaiwa nan ta fice a gidan tana faɗin, gara na je gidan abincin Mari in huta da takaicin cikin gidan nan namu. Allah ya ɓallo min da bazawari da na gama idda ya aure ni. Jikina a sanye na ajiye kwanukan abinci Alhaji a wajen wanke-wanke. Har zan shiga ɗaki Nabila ta ce, ga abincin ki can an rufe, ki je ki ɗauka, sannan ki dinga fitowa cikin mu kina ɗan hira kar ciwon zuciya ya ajalin ki ba tare da kowa ya sani ba. Mu ma da haka duk muke zaune a gidan nan. In ka je ganin gida ai ta ma tambayar ciwo kai ne, ciwon cikin gidan nan ai baya warkewa har sai ranar da zaka karɓi takardar sakin ka a hannunka. In dai ban ce komai ba na juya na ɗauko kokona da ƙuli-ƙuli na shige ɗaki. Kaina na haɗa da gwiwa na shiga rera kuka. Ina cikin kukan sai ga kiran mama ya shigo wayata.